Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Almajira kashi na 23. Ina ɗaki na zauna saman lausassan gado wanda ya ji tausassan zanin gado. Ina jiran Anna ta fito daga banɗaki. Sai ga Yaya Ahmad ya shigo da kaya niki-niki a hannunsa. Ya ajiye ya koma ya shigo da sauran. Daga nan kuma ya zuba min idanu yana kallo na. Ban san me ya faru ba, kawai na ji tsikar jikina tana tashi. Yana kallon yadda na tsargu sabida kasancewarsa a cikin ɗakin, sai ya yi murmushi kawai ya fita. Na duba kayan, manya-manyan ledoji ne guda huɗu, biyu kayana ne size ɗina, dogayen riguna guda 10, colours daban-daban da gyalensu, da takalmi flat and heels cover, sai handbag guda biyar, ɗaya ledan kuma kayan Anna ne size ɗinta guda 15, su ma har da takalma, har da sarƙa gold, ɗan kunne, sai turarurruka masu tsadar gaske da shu'umin ƙamshi. Yana zaune a falo muka fito ni da Anna. Anna na gaba ina binta a baya. Cak na tsaya ina kallon shi kamar yadda shi ma ya zuba min ido. Yana tantamar anya ni ɗin ce ko ba ni ba ce. Anna ta katse shi daga tunanin da ya shiga ta ce, "Ahmad, Allah ya ma rayuwarka albarka. Ka yi mana abin da ba za mu taɓa mantawa da kai ba a rayuwarmu." A'a, ki daina mun godiya. Inda ke mahaifiyata ce za ki gode min? Sai kawai ya yi shiru, shi kanshi ya rasa dalilin rashin ƙarasa maganar tashi. Ina tsaye ganin halin da ya shiga ya sa na ja Anna muka fita waje bayan na goye Safiya. Muna isa asibiti muka zazzauna a wajen da muka ga su Fafa. Hajiya Amarya ta ce mana an shiga emergency da Baffa. Kaduna Marafa Estate. Sagir, ina ta maka magana amma ka yi banza da ni. Laila ke ta faman masifa wa shalelanta Sagir. Ya kamata ka ƙara min kuɗi, Sagir. Lauya ɗin nan wallahi namba ɗinsa ba ta shiga. Kuma na ga kamar sun ɗaga shari'an ma sai wani satin. Mom, shikenan sai mu ta kashe kuɗi a banza? Ni kawai ki ba su haƙƙinsu da kika ci. Idan ya so a aura min Nadiya kawai. Wallahi idan ban auri yarinyar nan ba zan iya haukacewa. Na dai gaya muku. Abdulrahim da tun wancan satin da ya dawo daga Abuja ya daina magana, bakinsa ya rufe ruf, tsabagen tsoron ganin Ummu da ya yi, saboda baya son Laila ta san tsakaninsa da Ummu, baya son Laila ta san yana da wasu yaran bayan su Sagir. Ya kafa kai yana ta faman tunani, sai ya ji an dafa shi, a razana ya ɗago kai ya yi tozali da Naina, ya sauke nauyayyar ajiyar zuciya yana cewa, "Naina, ya aka yi?" "Daddy, gobe zan koma school and baka min dukkanin sayayyar da ka saba ba." "Haba Daddy, ban san ka da haka ba wallahi." Ya janyo ta ya zaunar da ita saman cinyarsa yana lallashinta. Duk cikin ‘ya'yansa ya fi ji da Naina saboda sunan mahaifiyar shi gare ta. Baya mantawa ranar da aka haife su shekaru 17 da suka wuce. Ya lallaɓa matarsa Ummu akan zai yi wani tafiya ba jimawa zai yi ba. Ya taho Najeriya ya bar ta da tsohon ciki, amma kuma suna waya. Ya dawo wajen Laila saboda ita ma tana da ciki kuma ta kusan haihuwa. A lokacin hankalin shi ya fi karkata zuwa ga Laila saboda ita ce matar da ya fi so tun ƙuruciya har ya kai ga sun yi aure, kuma ya sake ta bayan ta haifi Sagir, daga baya kuma ya mai da ita. Baya mantawa tsakar dare, daren Juma'a ƙarfe 12:30 suna asibiti suna ta fama da naƙudan Laila. Ya fito waje kenan aka kira shi ake sanar da shi Ummu ta haifi ‘ya mace kyakkyawa. Ko murna bai yi ba, duk da kuwa wannan ita ce haihuwarsu ta farko da Ummu. Ya daure ya ce, "Allah ya raya mana." Yana kashe wayan aka fito ana sanar da shi Laila ta haihu. To dama ya faɗa ma Ummu sunan mahaifiyarsa Khadija, tun daga ranar da aka yi haihuwar bai sake kira ba. Ganin za a yi suna bai zaɓi sunan jaririya ba, sai Ummu ta yanke shawara a sanya mata sunan mahaifiyarsa. Sai aka yi wa jaririyar huɗuba da suna Khadija, ake ce mata Hadizatu. Naina ta katse dadinta daga tunanin da ya faɗa tana cewa, "Ka tashi mu je ka siya min askirim." Hakanan don ya ba ma yarinyar lokacin ta ya tashi suka fita.
Ta kirawo sauran ƙannanta, su ma suka bi su. Shin wannan ya kasance uba nagari kenan? Ka fifita wasu daga cikin 'ya'yanka, ka kuma zalunci wasu? Shin ya ma rayuwarsa adalci kenan? Ya isa ya yi tutiya da tarihin rayuwarsa? Bai isa ba, saboda ya bar tabo, tabon ma babban tabo. Ko a wajen Allah wannan mutumin azzalumi ne. Irinsu ne ranar tashin alƙiyama suke tashi da shanyayyen ɓarin jiki. Rabin jikinsu yana aiki, rabi kuma baya aiki. Allah ya sa mu dace, amin ya rabbi. Allah ya yi wadai da hali irin na Abdulrahim Ali, mahaifin Khadija da Safiya. Abuja. Saboda jinyar Baffa shi ya sa aka ɗaga zaman kotun zuwa lokacin da zai farfaɗo, saboda satinmu guda har yau bai farfaɗo ba. Likitoci sun jinjina wa Anna akan magungunan da take ɗora shi, ashe magungunan suna taimakon ƙwaƙwalwarsa, wanda ko likitocinsu na Abuja ba su san ta yadda za su ɓullo wa al'amarin ba. Amma ganin yadda Anna ta san duk wani magani kuma ta ɗora shi a kai, ga shi ana sa ran in Allah ya yarda zai samu lafiya, ko da kuwa bai farfaɗo yanzu ba. Kasancewar private hospital ne kuma ɗaya daga cikin shahararrun asibiti wanda ya amsa sunan City Hospital a garin Abuja. Baffa na keɓance a VIP ward, ɓangaren masu ciwon ƙwaƙwalwa. Na'urori aka manna masa, wasu a kai wasu a jiki, yadda ka san jijiyoyi. Ga kuma kwamfuta na ta aikinta. Zuciyar shi kuma tana bugawa daidai yadda ya kamata. Kasancewar sun yi la'akari da rashin ganin Anna, sai suka yanke shawarar a samu mutum ɗaya ya rinƙa kwana da shi. Sai Hajiya Amarya ta ce a ba ta dama, tana son ta kula da ɗan nata, tsawon shekarun nan ta yi kewar shi sosai. Fafa da kansa ya kai Anna Eye Center, kuma an duba idanun nata, sai dai kuma sun kasa gane inda matsalar idanun nata yake. Fafa ya tambaya menene silar makantarsu. Anna ta faɗa mishi duk abin da ya faru. Ya gyaɗa kai tare da yanke shawarar da bai faɗa wa kowa ba. Sati guda ya wuce, yanzu muna sati na biyu Baffa bai farfaɗo ba. Haka zalika kullum ni da Safiya muna gida, babu inda muke zuwa. Asibitin ma sai idan fitan ya kama, ba kullum muke zuwa ba. Anna ce dai kullum sai direba ya ɗauke ta ya kai ta da safe, sannan a dawo da ita 9 na dare. Fafa ya karɓo magani ya fara kai wa Baffa, aka wanke masa fuska, aka sanya mishi a idanuwansa. Duk da baya cikin hayyacinsa, amma a hakan ake masa amfani da shi. Fafa ya ba mu Anna ta sha, amma ta ƙi sha, wai sai ta ga Baffa ya farfaɗo tukunna sai suke yi a tare.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Wata rana ranar Monday, Yaya Ahmad da sassafe ya ce min na shirya ni da Safiya. Muka shirya tsaf cikin shiga ta kamala, ya ɗauke mu, ba mu tsaya a ko'ina ba sai wata makaranta. Muka shiga har ofis ɗin principal, ya ce ya zo mana rijista ne. Abin ya burge ni ba kaɗan ba. Bare ma makarantar, yadda na ga malamai da ɗalibai suna ta kai komo a cikin makarantar. Ina jin yadda wasu ajujuwa suke ta karatu cikin harshen Turanci. Abin gwanin burgewa. An mana rijista, an ba mu littattafai, textbook da sauran abin rubutu. Safiya Nursery 1 aka sanya ta, ni kuma JSS 1 aka sa ni. Aka ba mu uniform da komai da komai, muka koma gida ina murna zan fara zuwa makaranta. A hanya Yaya Ahmad ya tsaya a wani restaurant, ya juyo ya kalle ni a galabaice don na ga alamar ya gaji yau ɗin nan sosai. Ya ce, "Me kike sha'awar ci, Khadija?" Na ce, "Duk abin da ka siya zan ci ai." Murmushi ya yi ya waiga baya, "Safiya ƙanwata, me za ki ci?" Safiya ta yi murmushi ta ce, "Jollof rice zan ci." Dariya ta bani saboda duka dawowanmu Abuja ta san sunan abinci jollof rice. To kullum da an tambaye ta sai ta ce jollof rice za ta ci. Yaya Ahmad ya fita yana cewa, "Ƙanwata ma ta fi ki dabara, kin ga ita ta zaɓi abin da take so ta ci." Na bi shi da kallo kawai ina murmushi, ya shiga restaurant ɗin kenan na ga wata mace tana banka min harara kamar wacce na yi mata sata.
Dab da motar mu ta zo tana cewa, "Ke malama, me tsakaninki da Ahmad?" Na waiga in ga ko da wani take, amma sai na lura da ni ɗin dai take. Amma sam na ƙi yarda na tanka mata. Ta yi juyin duniya in kula ta, amma sam na ƙi, har Yaya Ahmad ya fito. Sosai ya yi mamakin ganin Zimama, ya manta tana existing wallahi, saboda ya yi blocking ɗinta a komai ma. Facebook, Twitter, WhatsApp, phone number, Instagram duk ya yi blocking ɗinta. Wucewa ya yi kamar bai ganta ba har ya shiga mota zai tada mota, ta yi saurin buɗe ƙofar motar. Ta cakumi kwalar rigarsa, wato jallabiyarsa mai tsada kuma sabuwa dol, don da alama yau ya taɓa saka ta. Bai yi wata wata ba ya wanke ta da wani gigitaccen mari ya ce, "Next time ko wani ba za ki ƙara giginci masa kwala ba. Idiot, ba ni waje ko na banke ki." Ya figi mota muka wuce ina ta mamaki a zuciyata. Dama Yaya Ahmad yana da zafi haka? Ba da jimawa ba muka koma gida, a falo ya zauna shi da Sofiya suka buɗe wani white pack ɗaya cike yake da snacks dangin su meat pie, samosa, spring roll. Abin ya burge ni amma wucewa ta na yi don ba zan iya cin abinci a kusa da shi ba. Na rasa me yasa yanzu nake jin kunyar Yaya Ahmad sosai. Magana ma ba sosai nake masa ba sai ta kama. Ina shiga ɗaki na tuɓe kayan jikina na yi wanka, na fito na shirya cikin wata doguwar riga umbrella shape kuma hannun armless ne. Peach color, sai na kama cukurkuɗaɗɗen gashina da wani ribbon peach shi ma. Gashin dai yana buƙatar wanki, rabon da na yi kitso kuma na manta zai kai shekara ma. Sai dai kawai na taje da kum, gashi ina da jin zafin kai. Babu fauda bare jan baki ko kwalliya, haka na fita don a tunanina zuwa wannan lokacin Yaya Ahmad ya tafi. Saboda wasu lokutan idan zai tafi bai cika yi mana sallama ba, sai dai ya tafi abin shi. Da confidence ɗina na fito falo ina cewa, "Sofiya, hope Yaya Ahmad ya tafi?" Sofiya ce kaɗai a falo zaune, gabanta tarin take away ne da snacks combo. Ashe yana dining ya gama amsa call, ya ji muryata sai ya juyo yana kallo na. "Lord," ya furta a daidai lokacin da idanuwansa suka yi masa tozali da kyakkyawar sura wacce bai taɓa ganin irinta ba tun da ya zo duniya. Anya Khadija ba matan hurul ain ba ne? Ya koma tambayar zuciyarsa. Na zauna da kyau, hankalina ya koma kan TV. Ina canja channel na mai da shi arewa. Daga bisani kuma na ɗan ɗauki meat pie ɗaya na koma saman kujera ina ci a hankali. Na ce da Safiya, "Safiya, ki ci wanda za ki iya ci, kar ki ci da yawa ya ɓata miki ciki, kin ji?" Ta ce min, "To aunty." Na yi shiru kenan sai na ji ƙarar wayarsa ana kira daga dining. A razana na ɗaga kaina ina kallon wajen, sai na ga shi ma ni ɗin yake kallo. Ban san lokacin da na ruga a guje na yi ɗaki ba saboda kunyar shigar da na yi, ko ɗan kwali babu a kaina. Yaya Ahmad kam murmushi ya yi kafin ya amsa call ɗin Daddy. "Yes Daddy, ɗazu ba na jin ka ne sosai." Daga cikin wayar Daddy ya ce, "Ya, ni ma yanzu ina jin ka. Kun gama da makarantar?" "Eh Daddy, gobe insha Allah za su fara zuwa." Ahmad ya bashi amsa. "Masha Allah, Allah ya kai mu. Ku zo hospital kai da yaran Papa. Ya yi waya wai Baffa ya farfaɗo, doctors ma suna tare da shi suna bincikar yanayin jikin nasa." "To Daddy, ga mu nan." Yana kashe wayar ya ƙwalla min kira, na fito sanye cikin hijabi dogo har ƙasa. Ina mutsu-mutsu sai na ji ya ce, "Baffa ya farfaɗo, mu je asibitin ko?" Murna ta hana ni yin magana, ina zakwaɗi na riga su fita. Shi ko ya ɗauko Safiya ya fito ya kulle falon, muka shiga mota muka nufi asibiti. Muna isa asibitin na ji gabana yana faɗuwa kamar akwai abin da zai faru. Tafiya muke yi har muka isa daidai inda su Fafa da sauran dangin Baffa suke. Kai tsaye wajen Anna na nufa wacce take zaune hankalinta a tashe. Na kama hannayenta sai na ji ta yi saurin matsa min hannuna tana cewa, "Hadiza na, kin ga Baffa ya farfaɗo yana ta wasu sumbatu kamar Hadiza, Baffa. Na rungume ta tsam ina cewa ta kwantar da hankalinta, babu abin da zai same shi, da yardar Allah zai samu lafiya. A hankali na ce mata, addu'arki kawai yake buƙata, Anna. Tsawon daƙiƙa 30 kafin a kashe wutar ɗakin da Baffa yake. Daga bisani kuma aka buɗe ƙofar, likitocin suka fara fitowa ɗaya bayan ɗaya. Fuskokinsu cike da walwala. Dukkanmu mun zuba musu idanuwa muna son mu ji feedback mai kyau daga bakinsu. Hakan ya sa kowa ya dabaibaye su da tambaya. Ɗaya daga cikin likitoci mace ce ta ce, "Alhamdulillah, dole mu yi wa Allah godiya, don da matsalar ta fi ƙarfinmu da sai mu ce ku yi gaggawar fitar da shi ƙasar waje." Fafa ya ce, "How is she now?" Wani likita ya amsa masa da cewa, "Sir, patient ɗinmu ya fita daga coma. Please, mutum biyu su biyo ni ofis. Zan muku bayani a can." To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci anan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe. Nishaɗin kowa tashar al'umma.